Wani irin tasiri kake ganin irin wannan yanayi na zamantakewa da muke kwatanta yanzu yake da shi akan tarbiyya, ko kuma in ce ci gaban al'umma gaba musamman ma matasa?
Da Na'am, da tarbiyya din da ci gaban al'umma. Bari mu fara da tarbiyya. Duk mutumin da zai wa ɗan makwabcin shi a shawara ko ya mishi nasiha ko ya mishi faɗa, ya je shi kuma baban wanda aka ma nasiha ko shawara ya je ya sami wanda ya mishi ɗin ya ce ya daina sa ma ɗan shi ido ko wani abu makamancin irin wannan, take yanke ya gaya ma ɗan cewa nan gaba kada ka mutunta wani mutum wanda ya girme ka, ko da ba a gaban shi ba ne. Nan gaba idan mutum ya mishi abu, ko da tsakanin shi da Allah yake, a ganin wannan ɗan cewa wannan mutumin sa mishi ido yake.
Takura ne,
So wannan a tarbiyyar babu ita. Sannan kuma yana da matsala sosai ga zamantakewa, domin idan ya kasance cewar ni wannan bai isa ya gaya ma wannan shawara ba, ƙiyayya za ta shigo ciki, hasada za ta shigo ciki, gasa za ta shigo ciki. Shi sa za ki ga cewa rayuwar gata nan ana yin ta kara zube, babu taimakekeniya, saboda wancan abin da rashin tarbiyyar da aka nuna ya kasance cewar kowa yana ganin cewar makwabcin shi ba ma shi da wani haƙƙi a kan shi, wanda mun riga mun san tasirin makwabci a addinin Musulunci. Annabi ya ce wanda ya ba da gaskiya ga Allah ga ranar lahira ya girmama makwabcin shi. Kuma sannan ya ce aka ta zuwa mishi da sako da wahayi akan makwabci, har sai da yake ya fara tunanin cewa ma makwabci zai iya gadar makwabcin shi. So wannan ya nuna maka matuƙar muhimmancin makwabci a addinin Musulunci da kuma zamantakewa a baki ɗaya. Amma yadda ake zaune yanzu, gaskiya fi sabilillahi ba abu ne da ya kamata ba, bai daidai da tsari na zamantakewa ba, kuma babu ci gaba, domin ci gaban da mutum ɗaya zai yi, idan aka zo aka haɗu hakan zai fi. So abin da yake kawo rashin haka shine rashin tarbiyya tsakanin inda mazauna guri, kuma hakan zai kawo hassada, zai kawo gasa. Yau wane ya yi abu kaza, shikenan, ai tunda ya yi kaza ni ma ko ta halin ƙaƙa sai na je na yi. Ba a ganin cewar yau wanda muke zaune guri ɗaya, idan Allah ya mushi wata baiwa, ni ma zan dinga tunanin, ok, wannan baiwar da da nake gani watakila sai dai a fim ko kuma sai dai na ji labarinta a wani gari, yau gashi mu ma gashi ya iso garinmu.
Ya iso gare ka.
So tunda ya samu wani, insha Allahu ni ma wata rana ina sa rai zai same ni. To maimakon a fara wannan tunanin, a'a, sai ka fara tunanin, a'a, wane ne fa, dan me wane zai samu wannan baiwar? Daga nan sai hassada ta shiga, sai ki ga mutum ya sa abu a ran shi, abin yana ta damun shi. So ya kamata mu amfani da watan Ramadan mu cire duk irin waɗannan munanan ɗabi'u da suke tasiri a cikin rayuwarmu ta al'umma, wanda kamar yadda na faɗa a baya ba su da tasiri ga addinin Musulunci, kuma wanda na tabbatar su ma mabiya addinin Kiristanci wannan abubuwan bai koya musu haka ba. Ba tsari ba ne na da ya kamata a ce ɗan adam mai burin ci gaba a rayuwar shi ya saka irin waɗannan abubuwa. Saboda haka ina mai bamu shawara da mu koma baya mu kwaikwayo irin abubuwan da ya sa waɗannan waɗanda suka gabace mu suka cimma nasarori fiye da namu. Ba komai ba ne illa ƙaunar junansu da zamantakewa mai inganci da ganin cewar ɗan wane kawai dai da sunan ɗan shi ne, amma ɗa ne na al'umma. Kowa yana da zai amfani kowa a cikin al'umma. Ba wai mutane su rinka ganin cewar a'a, ba ruwan wane da duk abin da ɗana zai yi ba, ba wanda zai mishi magana. Wannan ba tsari ba ne da zai ciyar da al'umma gaba.
Gashi nan ka faɗi matsaloli kuma har ka ƙara da yanda za a shawo kan waɗannan matsaloli. So ko akwai irin gudunmawar da matasa ya kamata a ce sun taka don ganin an kawo canji a irin wannan lamari?
Eh, alhamdulillah, shi matashi da kike gani shine mutumin da a rukuni na al'umma nauye-nauye da yawa suka hau kan shi. Abinda nake nufi a nan, idan al'umma ta ɓaci, matashi ne ya ɓaci. Idan al'umma ta gyaru, matashi ne ya gyaru. Idan kika duba za ki ga a ƙasa shekarun matashi dai shine ana cewa daga shekara, wasu ce 16, wasu ce 18 zuwa 35 ko 40, ko wasu ce 35. So idan kika duba irin waɗannan al'umma a cikin rukunin al'umma, su ne za ki ga sauran ɓangarorin da na ƙasa da su da na sama da su a jikinsu suka dogara. Saboda haka suna da rawa gagaruma da za su taka. Idan aka yi rashin sa'a kan su dattawa aka ce ya rarrabu, amma aka yi sa'a kan matasa ya haɗu, Ta hanyar taimakekeniya da sauransu. To za ki ga cewa ko da su dattawan ba a ga maciji a baya, amma za ki ga cewa an rufe waɗannan tsohuwar rashin jituwan da ake yi, saboda yanzu ga matasa sun taso, kansu ya haɗu. So irin wannan abubuwan za ki ga yana faruwa a wasu gurare, wanda kuma zan yi kira ga al'umma, musamman matasa na kowane ɓangare, cewa su yi koyi da irin waɗannan halaye. Za ki ga a junansu wasu, za ki ga kwamiti ne na matasa, ana taimaka ma juna. In wani abu ya faru ga wani, za a yi ɗan karo-karo a je a bashi, ba wai dan wannan abin da za a bashi zai mishi maganin abin da yake damun shi ba, a'a, sai dan a nuna mishi cewa abin nan da ya taso mishi, bayan shi kanshi yana da kuma waɗanda su ma suke ji a jikinsu, kuma su ma za su zo su bashi gudunmawa, ba wai ƙarfin ko kuma yawan abin da za a bashi ba. Wannan a junansu suke yi. Za ki ga wasu kuma suna nan, al'umma ce ke amfana da su, su tsiraru ne. Za ki ga wannan ɗan karo-karan, za ki ga an haɗa kuɗi, an ce ga abin da yake matsalar gidan wane, ko kuma a'a, gidan wane marayu ne, an rasu an bar su, bari mu ɗan haɗa wannan abin mu je mu sai musu uniform a sa su a makaranta, ko kuma a'a, bari mu je mu sai musu abinci a ba su domin su ci su ma da azumi a tsakanin matasa. Ba wai su za su amfana abin a karan kansu ba, saɓanin misali na farko, wanda misali na farko a junansu ne, a'a, wane ne zai aure, a ɗan harhaɗa kuɗi a bashi a ce gudunmawa, ko kuma iyalin shi an samu karuwa a haɗa a bashi, ko kuma wani ma makaranta zai tafi sai a haɗa a mishi. Kin ga wannan amfanar kansu yake. Amma wannan kuma za ki ga wasu sun haɗu suna aikin da ita kanta community tana amfana. Da wane gidan wane akwai marayu, a je a taimaka musu. A gidan wane ana ganin cewar ba shi da ƙarfi, a taimaka mishi. Duk irin waɗannan abubuwa matasa ne. Idan kika duba duk wani community da za ki ga cewa an ci gaba, idan kika je kika duba, za ki ga matasa su ne ƙashin bayar tafiyar wannan community. So matashi na da gagarumar gudunmawa da zai iya bayarwa ga ci gaban al'umma. Sannan wani abun kuma da matasa suke yi, wanda shi ma ina ga ya kamata a ba da shawara a wannan gabar, da cewar watan azumin watan Ramadan wata ne da zai iya taimakawa gurin magance wannan matsalar. Ba sai mun sha faɗa ba, a jihohinmu na arewacin Najeriya muna fama da matsaloli na shaye-shaye ga matasa. So watan azumin watan Ramadan wata dama ce, domin ni a irin bincike-bincike da na gabatar, akwai matasan da zaki ji sun ce sun tsinci kansu a wannan hali, amma suna neman yadda za su daina. So watan Ramadan dama ce ga Allah ya ba mu na idan ka tsinci kanka a irin wannan halaye na shaye-shaye, za ka iya daina, domin al'umma ba za ta yi alfahari da kai ba idan matuƙar baka zama cewa kana amfanar al'umma ba. Kuma ka daina ganin cewa a matsayinka na matashi rayuwarka ta tsaya ne a iya yadda kake. Nan gaba kai ne za ka zo ka zama dattijo ka tsawata wa al'umma. So ina ganin cewa za ka zama dattijon ƙwarai idan kana yi wa matasa na lokacin da ka zama dattijo, kana ba su shawara, kana musu misali da irin abubuwan ɗabi'u da kai na kyau, masu kyau a baya, maimakon ka zo kana nuna abubuwa da kai waɗanda ba su da kyau. So ina ga cewa matasanmu za su yi amfani da wannan dama ta watan azumin Ramadan domin yin haƙuri da irin abubuwa da ake na shaye-shaye. Idan Allah ya taimaka, daga nan sai ka ga ya zamanto wani tsani na cewa ka daina abin gabaki ɗaya, da kuma yawaita addu'a. Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya a wannan jiha tamu da ƙasa baki ɗaya. Wannan abun, saboda akwai lokuta ko shi kanshi zaburi da watan Ramadan yake sawa daban da sauran watanni. Matasa za ki ga cewa ko da da mutum yana wasa da ibada, amma lokacin watan Ramadan za ki ga kowa yana harama ya tafi gurin ibada. So abin da ya kamata shine ya kasance an saka ikilasi, an sa tsoron Allah a kan wannan ibada da ake. Ta hanyarta sai ka ga ta zama wani tsani da Allah Ubangiji zai karɓi ayyukan.
Sannan kuma zarce da irin waɗannan ayyuka.
Kuma zarce da irin ayyukan.
To ƙwarai da gaske mun gode da irin gudunmuwar da ka bawa filin Matasa a 360 da kuma al'umma gabaki ɗaya. Da fatan kuma idan muka sake tuntuɓar ka zaka amsa gayyatar mu.
Insha Allah.
To masu kallon mu, dandalin matasa da wannan mako kenan. Da fatan an ji kuma za a yi amfani da shawarwarin da aka bayar wajen ganin an taimakawa kai da kuma al'umma gabaki ɗaya. A ci gaba da kallon shirin Matasa a 360.